Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saƙar Gizo, kashi na 5. Titi na zama a gefe na ta saka min murmushi, tana amarya Alhaji Hayaya ne. Bidiyon da Alhaji Hayaya ya turo min da ya kasa goguwa a kaina na nemo a wayata. Na bata wayar ina. Titi, kin ga abin da Alhaji Hayaya ya turo min? Wai na haddace duk sai na masa. Wani irin bidiyo ne wannan? Murmushi na ga tana yi tana kallon bidiyon. Sai da ta gama ta ɗauko tana, soyayyar da za ku yi mana ya turo miki. Me baki gane ba a cikin wannan bidiyon? Titi, anya kin ga bidiyos ɗin da kyau? Duk da ban yi aure ba, ai na san namiji shi yake neman matarsa. Wanda fa matan ne fa suke neman maza. Yana nufin haka zan masa? Idan kin tare yau zaki gani ai. Ni dai kin gabar ne gaba, mu ne 'yan tara amarya ma. Titi ta ce tare da barin ɗakin. Da idan na bi ta ina jin ƙirji na bugun uku uku. Anya Titi dan Allah ta haɗa da Alhaji Yahaya kuwa? Me hana ta haɗa shi da ƙanwata Ummi? Sai yanzu wannan tunanin ya zo kaina. Wajen ƙarfe 2:30, Amatu ta zo ita da mamanta. Wallahi sai na ji daɗin ganin ta sosai. Har da gudunmawar zanin gado ta kawo min. Mamanta ta kawo min flas ɗin shayi. Murmushi kawai take min tana tsokana ta da amarya kin sha ƙamshi. Ban ce mata komai ba, na miƙe na yafa mayafina, na riƙe hannunta ina. Zo mu fita waje magana za mu. Hannuna cikin nata muka fito daga ɗakin tana tambaya ta lafiya dai ko? Ban ba ta amsa ba sai da muka fita wajen zauren. Na buɗe ɗakin da kayan abinci ne a jibge a ciki. Muna shiga na tura ƙofar na fara magana ina. Amatu, dan Allah saƙo nake so na baki wajen Hamud. Hamud kuma Bintu? Eh Amatu, wallahi auren nan da ni dan Hamud ne, ba wai dan ina so ba. Auren nan da ni na yi ne saboda na samu mana kuɗi ni da Hamud da za mu yi rayuwa tare. Wallahi na rasa hanyar da zan samu mana kuɗi. Hamud ba shi da kuɗin aure, ko da yana da shi wallahi ba lallai ya iya riƙe ni ba. Hakan ne yasa na yake na aure mutumin nan na tara mana kuɗi. Idan na samu kuɗin da yawa sai na kashe auren na fito mu yi aure. Dan Allah ki faɗa masa ya jira ni ne auren nan saboda na samu masa kuɗi. Wallahi ina masifar ƙaunarsa. Ban taɓa son wani ba bayan shi. Dan Allah ya jira ni, ba zan daɗe ba zan fito. Ga ATM ɗina, ga pin number ɗina na rubuta. Ya cire duk kuɗin da yake ciki ya fara yin wani abu kafin na fito. Ki ce masa dan Allah ya unblocking ɗina. Ina so na dinga ɗan kiransa muna gaisawa, kin ji? Bintu, waye baki wannan shawarar ma tukunna? Ki kina ganin Hamud zai so a ce wani ya riga shi auren ki dan kawai ki samu masa kuɗi? Me yasa tuntuni baki shawarce shi kin ji ko zai yadda ki auri wani kafin shi ba? Wallahi kin yi kuskure Bintu. Amma insha Allah zan yi wa Hamud din magana. Zan fahimtar da shi insha Allah. Na gode Amatu. Dan Allah duk inda kuka ki faɗa min dan na samu nutsuwa da kwanciyar hankali, kin ji? Ba damuwa insha Allah. Sai a lokacin da ɗan ji sanyi a zuciyata muka koma ciki. Ƙarfe 4 daidai Alhaji Haya ya aiko da motocin ɗauka ta. Take wani zazzaɓi ya ƙara rufe ni, da kyar neman wanka na canza kaya. Baba addu'a yi min sosai ina kuka, mama haka. Duk wai addu'a suke Allah ya sa mutuwa ce za ta raba. Inda nake jin tamkar ruwan zafi suke watsa min. Hannuna cikin na ƙanwar mama da anti Hinda, muka ɗauki hanyar gidana da ake ta labarinsa. Ƙirjina sai bugun uku uku yake, ina hararo artabin da za mu da Alhaji Yahaya. Da kira kai yake daga jikin anti Hindan da ke taimara ɗan na rufa mana asiri. Na yi haƙuri kan mutane su gane ba na son Alhaji Yahaya. Ina ji ina gani aka watse aka bani. Alƙawarin da Didi na zama da ni har sai Alhaji Yahaya ya zo bata cika ba. Dan ta riga kowa ma tafiya. Haka na kankame jikina a tsorace ina hararo yadda zan kwashe da Alhaji Yahaya a daren yau. Ban da nutsuwar zuciyar da zan ma iya gane kyau da haɗuwar gida. Sanyin esin ya min yawa da nake jin zazzaɓin da ke jikina na ƙaruwa. Ga ciwon kai da ya addabe ni. Message ɗin da Alhaji Yahaya yake turo min da yadda zai more ne ya saka na san yau ba lallai ya ɗaga min ƙafa ba. Ni da yadda zan sha maganin bacci ma ne bacci na ba tare da na san ya taɓa ni ba da na yi. Amma idan ido na biyu bana jin zan iya jurewa. Na so a ce Hamud na bawa budurci na. Ina ma a ce Hamud shine matsayin Alhaji Yahaya. Da ina jin sai na fi kowa murna. Haka na dinga share hawaye ina jin kamar na gudu na bar gidan. Alhaji Yahaya ya min girma. Idan har abin da ya turo min yake so mi, na san zan iya mutuwa. Hannuna nan da ya riƙe kamar na sume dan bakin ciki, ina ga ya kwanta da ni. Ban ji motsin komai ba sai daga labulen ɗakin na yayi ya shigo na sallama. Ƙirji na azaba bugun da yayi, kamar numfashi na ya ɗauke. Jallabiya ce a jikinsa, ban taɓa ganin sa ba hula a kansa ba sai yau. Ashe duk ba a natsi na kalle shi ba. Ban san yadda zan fasalta munin Alhaji Yahaya da na ga ba shi da gashi ko ƙwaya ɗaya a kansa da ke sheƙi kamar madubi ba. Sai na kamar an ƙara masa girma da faɗi da tsayi. Jikina rawa kawai yake da ya nufo wajen da nake zaune. Take na ji gumi na tsatsafo min da sanyin esin nan na daina ji. Amarya ta kaina.
Finally ga ki a gidana, kin zama halak malak ɗina. Ina miki barka da zuwa rabin raina. Kuka kawai na rushe da shi na kankame jikina saboda jikinsa gugar jikina yake. Yau ni ma na san ban isa na zalle masa ba. Ya jawo ni da hannu ɗaya har sai da na faɗa jikinsa. Na ɗan saki ƙaramin ihu. Ya rungume ni na shinshina wuyana. Da dukkan alamu so yake ki bani wahala, Bintu. Wannan rawar da jikin naki yake haka, ai sai ki kwafsa ma. Kin san yadda nake ɗaukin wannan ranar? Ki kwantar da hankalinki, ba wani abu da zan miki da ba za ki iya ɗauka ba. Ki min abin da nake so, wallahi babu abin da za ki nema a wajena ban miki ba. Ya hau shafa jikina. Ina jin kamar wuta take ke manna min a jikina. Ko ƙwace jikina na hauyi cikin kuka ina, "Alhaji, dan Allah ka cika ni. Wallahi ba ni da lafiya, zazzaɓi nake yi." Bai kula da mai hannunsa mazaunai na. Ya hau murza sa da ƙarfi yana wannan farfashi. Ni kam dai a cikin hayyacina bana jin zan iya barin Alhaji Yaya ya sami yadda yake so. Dan ni kaɗai da san abin da nake ji na taɓa nan da yake. Ina jin labarin kowane ango na jan amaryarsa sallah su ci abinci kafin koma me zai faru ya faru. Amma wannan ƙaton da ya ɗora ni a ruwan cikinsa ban ga alama haka tare da shi ba. Alhaji, wai ko sallah nan da ake yi ba za mu yi ba? Wai ki bari na ɗan ji yadda kike mana. Kar ki manta ba ke yanzu matata ce. Ya ɗago ni daga jikinsa yana kallo na fuskarsa a ɗan haɗe. Inda na janye jikina da sauri na sauka daga kansa. Ina, "Haba Alhaji. Ai ko sallah sai ka bari mu tukunna, wallahi zazzaɓi ne a jikina." Na ce ina sauke ajiyar zuciya. Na hau ƙarewa ɗakin kallo ina neman hanyar da zan gudu daga ɗakin. Don wallahi ba zan iya bari dan yau ya taɓa ni ba. Kin dai san ba abin da zaki faɗa min ya shiga kunne na ko? Ai ko me yake wallahi baki saki hana ni abin da nake so ba. Wannan uban kuɗin da na kashe akan ki zaki zo kina cewa zazzaɓi kike? To ki sallah har isha maki. Bari na sauka ƙasa na kawo miki magani da kaza ki ci. Idan kin gama ki shiga ki wanka. Shawara nake baki, ki bani kanki cikin ruwan sanyi. Ya ce na bubuga duwawunsa. Inda mamaki ya dan rufe ni, dan san ban gane me yake nufi da ɗaga kafarsa da buga duwawunsa ba. Ya miƙe tare da ficewa daga ɗakin. Inda na ɗora hannuna a kai, ina na shiga uku na lalace. Yau ga inda son kuɗi na ya kawo ni. Duk daular da komai sai na ji ya fita a kaina. Sai na ji dama ban guji Hamadu ba. Da ma haka na aure shi a talauce, tunda duk abin da nake so ko ban samu duka ba. Ina ƙoƙartawa wajen yi min. Da auren samani zai ci gaba da min haka. Kuka kawai nake ina nadama auren Alhaji Yahaya da nake hararo ta yadda ma zai kwanta da ni ban so mai ba. Da kyar na miƙe na neman ban ɗakin da na samu na gano shi a can ƙarshen ɗakin. Sai na rasa ina zan taɓa ruwa ya zubo ne alwala. Wallahi ban san kan komai ba. Tsoron ma taɓa abu nake kahuta ta jani. Haka na dawo ɗakin ina tunanin yadda zan yi alwalar. Na kira lambar Titi ya fa ƙirga ba ta ɗauka ba. Na ga akwai aminta tsakaninta da Alhaji Yahaya. Da na roƙe ta akan ta masa magana, ya ɗaga min ƙafa iya yau na samu nutsuwar zuciya. Haka na zauna a gefen gadon ina nazarce nazarce da tunanin ina ma na ga ya shigo ya ce na tashi na tafi gida mai ya haƙura da ni. Ai ina ga sai na zuba ruwa a ƙasa na sha don murna. Awa ɗaya tsakani ya dawo ɗakin, wannan karin wando ne kawai a jikinsa iya gwiwa, ba kaya a jikinsa. Ai sai na ga kamar hura masa iska a kai saboda ƙibar ta na ga yayi. Wai a cikin hayyaci na da tunanina na amince da auren Alhaji Yahaya? Ni kam da a ce yadda nake ganin sa a yanzu haka na gansa tun a baya. Wallahi duk sanda nake wa kuɗin haƙura zan yi da aurensa. Jiki na bala'in rawa ya ɗauka, ya ƙaraso gabana ya ajiye farantin da ya shigo da shi. Yana sai na ga kamar yadda na fita na baki a haka na dawo na same ki. Ba za ki wankan ba ne? Ai ko sallah ban yi ba, na shiga ban ɗakin ban san inda zan taɓa ruwa ya zubo ba. Murmushi ya saki da ke azabar sa shi muni, yana ikon Allah. Da rijiya kika saba fa ko? To mu je na kunna miki wanka ki ɗauro alwala ki fito. Ji ne zuciyata ta sosu da maganar da ya, wato yana so ya ce ban san famfo ba, ruwan rijiya na sani. Gaba inda na hubinsa a baya ina ƙare masa kallo. Ba wani abu mai kyau a tare da Alhaji Yahaya sai aljihunsa. Dole mata su ki zama su dinga rabuwa da shi. Wallahi Titi ta cuce ni. Mijinta ya fi Alhaji Yahaya kyau da kyan gani nesa ba kusa ba. Ruwan ya kunna min ya juyo yana, ki wankan ki dan ila in nace ki shiga jacuzzi ba iyawa zaki ba. A hankali duk zan koya miki yadda ake amfani da komai na gidan. Ga tawul nan ki sa. Akwai hijabi a drawers da dogayen riguna. Bari na sauka ƙasa kafin ki gama. Kai kawai na gida masa ya fice daga ban ɗakin yana bina da wani irin kallo kamar tsohon maye. Ji nake kamar ne zama na abin ɗakin da kulle kawai. Wallahi bana so Alhaji Yahaya ya taɓa ni. Hannun alwala ne sallah, zuciya ta cike take da tunani. Gashi ƙofofin ma ban san kansu ba balle na ce zan kulle. A taƙaice ba ƙaramin damba muka sha da Alhaji Yahaya da ko alamar rahama babu a fuskarsa ba. Don ko da ya shigo ya ga ban taɓa kaza da lemon da ya ajiye min ba. Bai ce komai ba, ya sunkuce ni ya kan gada da ni. Ihu da magiya na yi masa akan ya rufa min asiri ba zan iya ba, ba ni da lafiya. Ko kula ni bai yi ba, ya rufa ni da kayan jikina tas. Abin ka da ƙarfin mu ba ɗaya ba.
Na ɗauka ma ko zai ɗan kashe fitila saboda na ɗauke numfashi na ringa tunanin fuskar Hamud har ya samu abin da yake so. Sai bai ko kashe fitila ba, ya ringa ƙarewa jikina kallo yana lashe leɓe. Ji nake da ma zan iya suma da na ji daɗi. Ba kunya ba tsoron Allah ya yi zigidar. Ina jiran na ga jikinsa ƙato murgujeje, sai na gan shi wani ƙarami kamar na yaro. Tsinta kaina ne da ɗan mamaki. Duk da hankalina da yake a tashe sai da na Hausa ta kallon jikinsa. Duk girman Alhaji Yahaya gabansa ƙarami ne sosai, kuma a kwance ban ga alamar zai wani tashi ba. Mamaki da ya ƙara rufe ni inda na wajen sanyi a zuciyata, don duk abin da nake gudu da tsoro kenan dama. To ban ga alamarsa ba. Rufe ido na kawai ne don bana ƙaunar ganin fuskarsa, kuma sai jagwalgwala ne ya ci gaba da yi. Da yake ƙanƙame jikina ne, sai ƙoƙari yake ya kai min hannu jikina. Ina ƙanƙame ƙafata. Cikin murya da ban san shi da ita ba ya ce, na tashi zaune don a kwance nake. Buɗe idona ne a hankali ina kallon sa. Lokacin hannayensa biyu na kan cinyata da yake so ya buɗe da ƙarshe. Abin da ban gane ba, ta ya zai kwanta da ni jikinsa na kwance don bai tashi ba ko kaɗan. Gani ina kallon sa don ban gane me yake nufi da na tashi zaune ba, yasa ya ce, ki tashi mana Bintu, idan ban yaka ba zan iya samun nutsuwa ba. Tashi ne zaune ina kare jikina da hannuna. Tsoron da nake ji ya ɗan kau, dan na san ba abin da zai iya min a yanda nake ganin sa. Dama Alhaji ya ba namiji ba ne, gaban sa baya tashi ya aure ni. Me yasa to yake yin auren ya san shi ba lafiyayye ba ne? Ni dai in zai tsaya iya ta bulbula ne ya taimaka wa ɗan burina na kai wa Hamud budurci na, har ga Allah da na ji daɗi a raina. Ko da na zauna jawo ni sai ya kifar da ni akan ruwan ciki na. Ya shafa min mazauni na yana wani numfarfashi. Dauriya kawai nake ina tunani, ƙila shi sai haka zai samu nutsuwar. Inda na ga yana murza min mazauni ya bani mamaki. Yatsunsa na ga yana ƙoƙarin turawa a jikina ta dubara ta. Inda na miƙe da sauri na tashi zaune cikin mamakin abin da ya yi. Jawo ya ƙara yana, ki bar ni Bintu, idan ban yi haka ba jikina ba zai tashi ba. Me za ka yi Alhaji Yaya? Ka san me kai yanzu kuwa? Yatsan ka fa kake ƙoƙarin turawa a dubarata. Haka kawai zan yi jikina ya tashi. Idan kuma baki yadda ba to bari na kwanta ki tura min yatsa. Kar ki manta kuɗin da na kashe akan ki Bintu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban gane ba. Na ce hankali na a bala'in tashi, inda Alhaji ya yi goho, ya jawo hannuna da ƙarfi, yana da tura yatsa a cikin gabansa zai tashi. Hannuna da na ga ya riƙe gam jikinsa na rawa da sanya tura a duburarsa da na ga tana wani numfashi babu koken gani. Yasa na saki razanannen ihu kamar wacce ta tada iska. Tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin bala'i irin wannan ba. Ko saduwa ma ta mace da namiji ban san shi ba, labarinsa nake ji. Ko sai gashi ba ma saduwa yake so ya da ni ba, yatsa zan zira masa? Ihu kawai nake da iya ƙarfi na da ihun nawa ya saka shi tashi zaune ya toshe kunnensa. Cikin haɗin yana kallo na tare da sauke numfashi. Duk da tsawon da yake daka mu akan na masa shiru ban yi shiru ba, haka na cigaba da sunduma ihu. Dan hankali na ya bala'in tashi da wanda na zaɓa wa kaina a matsayin mijin aure saboda kwaɗayin abin duniya. Wani irin fusko ne ya matse min baki da ƙarfi yana, ke, baki da hankali ne? Za ki riga yi wa mutane ihu cikin daren nan? Ka sake ni Alhaji Yaya, ba zan iya ba wallahi, ban san haka take ba. Ta yaya za ka ce na saka maka yatsa na ta inda kake kashi? Wannan wani irin bala'i ne? Wallahi ba zan iya ba, ka sake ni. Ka sake ni Alhaji Yaya, duk abin da kake tunanin ka bani ni na haƙura, ka karɓa kawai, a gaskiya ba zan iya ba. Na ce cikin ihun kuka ina ƙoƙarin fuske jikina daga riƙon da ya min. Sai yanzu na fara gane ma me yake shirin yi min. Ta inda Allah ya haramta yake so ya neme ni kenan? Ta inda ake kashi zai neme ni? Me yake nufi da na sa masa yatsa? Wannan wani irin kwamacala ne da ƙazanta. Wani irin kallo ya ringa min, ban koda da kayan da babu a jikina ba, dan na ga abin da ya fi ƙarfi na. Fuske-fuske kawai nake yi ina so ya cika ni. Inda ya girgiza ni da ƙarfi tare da kamun tsawon da ya sa min nutsuwa lokaci guda. Jikina rawa kawai yake, ina kallon ƙaton tumbinsa da ya rufe tsiraicinsa. Ya fara magana cikin tsawa da faɗa. Kar ki taɓa kawo wani Alhaji Yaya, zan sake ki a kurkusa. Alhakin manta uban kuɗin da na kashe daga neman auren ki zuwa yanzu. Ta yaba muri kuɗi na ba zan sake ki. To idan ma mafarki yake ki farka, ni Alhaji Yaya ba zan taɓa sakin ki ba. Na auri mata kala kala. Amma ban ga wacce ta shiga raina ba, na ga komai na taya min kamar naki. Bintu, ina mai baki shawara ki saki jikinki da ni. Ki sama min nutsuwa da kwanciyar hankali. Zan miki duk abin da yake so a rayuwar nan. Zan mai da ki tauraruwa a cikin mata. Za ki zama abin so da kwatance a cikin al'umma. Bari na fito miki a mutum. Gabana baya tashi sai idan na yi wa mace wasa ta dubararta ko ta min. Ina yin haka take gabana zai tashi ne abin da ya dace na samu nutsuwa. Ban ce miki zan neme ki ta baya ba. A yanzu ba batun ɓoye-ɓoyen da zan miki. Idan har zaki bani bayan to ina ga da kin gama mun komai. Idan kuma ba zaki bani bayan ba, to a cikin biyu dole a riga ɗaya. Ko ke danna riƙa wasa da dubarar ki gabana na tashi ina iya saduwa da ke. Ko ni ki min wasa da shi idan ya tashi na sadu da ke. Tun da ganki da duk wata mace ta daina burge ni. A A yanzu ke kaɗai nake so ki sama min wannan nutsuwa. A yanzu zan bar ki kwanta don na ga kin tsorata da yawa. Ki yanke shawarar wanne yake so a cikin abubuwa da na lissafa miki. Za ki ringa min hakan ko ni zan ringa miki? Gobe idan mun tashi sai ki faɗa min abin da kika yanke. Daga haka ya daga kan gadon tsirara, ya hau juya duwawu yana bubbugawa tare da ficewa daga ɗakin. Salati kawai nake ina tunano abin da ya faru a yanzun nan. So nake da gane waye Alhaji Yahaya. Ni ba ƴan luwaɗi ne suke neman junansu ta dubura? Ya aka yi sai an yi wasa da dubura sa gabansa zai iya tashi ya sadu da mace? Wani irin bala'i na jefa kaina a ciki haka akan kuɗi? Hakika Titi ta cutar da ni, don bata isa ta ce bata san waye Alhaji Yahaya ba, tunda har abokin mijinta ne amininsa. Ashe ta san waye shi, shi yasa ta kasa haɗa shi da ƙanwarta. Ta jawo ni ta jefa ni a bala'i. Hawaye kawai nake sharewa ina tunanin yadda zan rabu da Alhaji Yahaya. Dan ba zan taɓa yadda ya samun yatsa a ta inda nake bayan gida ba. Take na ji zuciya tana tashi da na hararo yadda wai zan dinga saka masa yatsa a ta inda yake kashi ko shi ya samu. Haka kawai sai na saka masa yatsa na dangwalo kashi? Ai take amai ya taho min da ƙarfi, na hau kwararawa a gefen gado. Da yake ba komai na ci ba, ruwa kawai na ringa amayarwa. A ce zuciya kawai nake saukewa ina da dama auren Alhaji Yahaya da na yi. Na gwammaci a ce Hamud na aura a wannan ƙananan ɗakin da ya gina, da wannan ƙaton gidan da nake ciki, da a dare na na farko da tashin hankali na fara cin karo da shi. Akan ido na aka kira sallah asuba, don ko kaɗan bacci bai ga ido na ba. Haka ne miƙe da bin bango na wanke jikina. Ina ƙoƙarin hana kaina tuno da Alhaji Yahaya a lokacin da ya goho. Wajen a hauki ba kyan gani. Nan kashi ma idan zan yi mai tauri hawaye nake yi. Amma a ce saboda rashin tsoron Allah ta nan Alhaji Yahaya yake son nema na? Ni dai a yanzu idan ya shigo da Allah da Annabi zan haɗa shi ya sake ni. Ba zan taɓa yadda ya saka min yatsa ba. Ni ma ba zan iya saka masa ba. Ya yi min haƙuri ya sake ni ya kwashe duk wani abu da ya min. Hidimar da yawa ‘yan uwana kuma zan masa addu'a Allah ya bashi lada. Ko da na idar da sallah, haka na ɗaga hannu na ringa roƙon Allah ya raba ni da Alhaji Yahaya cikin sauƙi. Kaina da naje na neman rabewa gida biyu, ya saka ni miƙe na ɗauko maganin da ya shigo min da shi da kazar da ban ci ba. Na balli guda biyu na sha na kwanta. Ban sanya aka yi ba bacci ya sace ni. Ban san tsawon lokacin da na ɗauka ina bacci ba. Ya sun kafa ta na ji ana ja ya sa ni buɗe idona. Rufin ɗakin ya tuna min da inda nake, inda na tashi da sauri na ga Titi ce a zaune a gefen gadon. Ta ci kwalliya cikin wani arɗan a baya. Ya tsanta ɗauke da zobunan gwal da ni ma yanzu ina da su sun kai 8 da alifi aka samu. Murmushi ta saka min tana, "Amarya, gajiya ce da saka ki wannan dogon baccin haka? Kin san kusan awa na 2 a gidan nan?" Ba Titi kin cuce ni, kin ha'ince ni, kin munafurce ni. Me na miki haka da zafi da zaki min irin wannan muguntar? Yanzu dama kin san Alhaji Yahaya ɗan luwaɗi ne, kika ɗan da shi. Me yasa zaki yi min haka? Nace cikin ihun kuka ina jin kamar na haɗa Titi da bango da nake nadama haɗuwa ma da ita. Ko kaɗan ban ga alamar fushi a tare da ita ba, don murmushi kawai take tana kurɓar lemu. Har sai da ta gama shanyewa ta ajiye kokon. Ta fara magana tana, "Yanzu bin ta cutar da ke na yi? Dan na jawo ki a jikina ki ɗanɗana arziki? Yanzu laifi ne dan na yi miki hanyar da za ki yi kuɗi ki huta, ‘yan uwanki su huta? Yanzu laifi ne miki kenan?" Ba irin wannan kuɗin nake so ba Titi. Ni ban ce miki irin wannan kuɗin nake ƙauna ba. Ya za ki haɗa ni da ɗan luwaɗi a aure ni? Ke ɗan luwaɗi kike aure da za ki haɗa ni da ɗan luwaɗi? Ƙwarai kuwa Bintu, ɗan luwaɗi nake aure. Ido na zaro waje ina kallanta, inda ta ƙara sakan min murmushi tana, "Mijina ɗan luwaɗi ne, yadda kika shiga tashin hankali da kika gane waye Alhaji Yahaya. Haka na shiga tashin hankali a lokacin da yadda kika shiga tashin hankali da kika gane waye Alhaji Yahaya. Haka na shiga tashin hankali a lokacin da aka kai ni gidansa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba Titi, yanzu kina nufin mijinki yana neman ki ta baya? Na dafe ƙirjina ina ɗan ja da baya, inda ta girgiza min kai tana, "Wallahi bai taɓa nema na ta baya ba Bintu. Alhaji Yahaya da mijina kuɗinsu ya samo asali ne daga wannan luwaɗin da suke yi. A lokacin da suka auri matansa suna samari ba masu kuɗi ba ne ba. A garin shegen neman kuɗinsu aka musu hanya aiki a Qatar, inda aka ce musu a kamfani za su ringa yin aiki ana biyan su albashi mai yawa. A yadda mijina dai ya bani labari, duk ban san kalar aikin ba, sai da suka je Qatar ɗin. Aka haɗa su da manyan masu kuɗi na garin da ba su da aiki sama da luwaɗi. Babu ruwansu da mata. Yadda ya faɗa min hankalinsu ya tashi da aka musu ta yin abin da za su yi su ringa samun manyan kuɗi. Da fari suka yi, amma da suka musu ruwan daloli, abin ka da wanda suke talakawa. Jiki na rawa suka yadda. Inda suka yanke iya sau ɗaya idan suka yi aka ba su wannan kuɗin. Gida za su dawo su ringa juya kuɗin ba za su sake ba. To wanda ya ɗanɗana irin wannan arzikin ba zai so ya ga kuɗi ya tsaya masa ba. Yadda aka yi suka fara wannan harkar kenan suna samun mahaukatan kuɗi. Ko rabin shekara ba su yi ba suka yi kuɗi na ban mamaki. Duk iyalin sun ɗauka aikin da suke a nan ke kawo musu wannan kuɗin. Sai daga baya da suka fara ƙoƙarin neman matansu ta baya, suka gano halin da suke ciki.
Wannan harkar ne ya kashe musu gabansu. Ko me za ka yi musu ko su yi wa mace, gabansu baya taɓa tashi sai sun je sun taɓa duburan mace ko su an taɓa musu nasu. Za ki ga gabansu ya tashi sun iya saduwa da mace. Binti, idan ba talauci ba kima kin san ba yadda za mu yi mu taɓa yadda mu aure irin su Alhaji Yahaya. Binti, farkon haɗuwa ta da ke, kar ki manta yadda kika riga addu'a ki zama kamar ni. Kin ganni a katon gida ina tuƙa manyan motoci. Duk shekara sai na je aikin hajji da umara. Saboda kuɗin da nake da shi kika fara sintirin zuwa gidana. Na sha ganin kina addu'a Allah ya cika miki burin ki samu ko rabin ni'imar da nake da shi ne. Idan baki manta ba, inda yake kuɗin ki samu irin ni'imar da nake ciki, ya saka ni miki tambaya kina da saurayi? A take kika bani amsa da eh, kika faɗa min aikin da yake, inda na ce miki ba kuwa za ki taɓa zama kamata ba. Binta, a yanzu ba a banza ake samun kuɗi ba. Gani kuke kawai ina cikin daula ne, baki san wahalar da na sha kafin na zama haka ba. A yau zan faɗa miki shekara 5 da ni da mijina, da yatsan hannuna nake taya mai da sha'awa kafin ya iya kusanta ta. Bai taɓa nema na ta baya ba, dan ban yadda ba. Binta, abin da nake ciki a yanzu ke kika shigo shi. Burin da yake da shi irinsa nake da shi. Na in samu kuɗin da zai ishe ni har ƙarshen rayuwata na rabu da Alhaji Musa na je na auri wanda nake ƙauna. Boye-boye ya ƙare a tsakanina da ke. Binti, ina da saurayi da nake so, sai dai da aure na na haɗu da shi, ina masifar san shi. A yanzu haka duk kuɗin da na samu ta akaunt ɗinsa nake tura mana. Na samu kuɗin da zai ishe ni da shi rayuwa da 'ya'yan da za mu haifa. Zan rabu da Alhaji Musa cikin ruwan sanyi na je mu yi auren mu. Wannan dalilin ya saka kika ga na ƙi yadda na yi da Alhaji Musa. Don haka ina mai baki shawara ki yi haƙuri ki daure. Tunda ki riga da kin aure shi, ki bari ki samu cika burin ki ta hanyar tara kuɗi mai bala'in yawa da zai ishe ki da Hamud rayuwa. Ki dinga amfani da yatsan ki kina gamsar da Alhaji Yahaya. Masifa ce kawai ma irin tasu, amma kamar su mata mata ba wani ƙwari ne da shi ba, ko minti 2 ba sa iya yi. Ƙawata, ki daure ko shekara 1 ne ki. Wallahi ne nake faɗa miki ba za ki iya irga kadarar da za ki tara ba. A yanzu da nake faɗa miki ina da kamfani sun kai 3, ba wanda ya san nawa ne. Nan da wani shekara insha Allah zan rabu da Alhaji Musa, na je na gina rayuwata da wanda nake ƙauna. Ki daure ki yi haƙuri saboda ki samu kuɗin nan. Yanzu kina nufin ta bayan Alhaji zan dinga zira yatsa ta? Warai kuwa Bintu. A yanzu ne zaki na jin kyama. Kika saba shi kenan. Da ya zira miki yatsa ba gwara ki zira masa ba? Wani zubin ma ba aka suke samun gamsuwa ba sa saduwa da mace. Sai da titi ta kai min har magariba tana bani baki da rarrashi ta yadda zan so mu irin rayuwar da take yi da mijinta da Alhaji Haya. Ban ma iya cin abinci ba saboda tashin da zuciyata ke yi idan na tuna yadda ta ce zan ringa yi. Ni kan banda ta nuna min abubuwa da yawa ta ƙara buɗe min ido akan samun kuɗi. Da su ne na haƙura da iya kuɗin akawun ɗina da na ga har lokacin Hamud bai cire ba. Ban sani ba Amadu ta samu ganinsa ko bata samu ganinsa ba. Ban sani ba Hamud zai yadda da ni ko ba zai yadda da ni ba. Wallahi da abin nan da ni ba dangi na duba ko wani abu ba, saboda Hamud kawai ne. Idan duk wahalar nan da na sha da kuma wanda nake tunanin zan sha a nan gaba, bai yadda ya dawo da soyayya ta zuciyarsa ba, ban san ya zan yi ba. Hankali na yanzu ya dan kwanta da dabarun da Tinin ta faɗa min na yi, saboda na tattala wa Hamud ɗin kaina. Kawai ƙazantar nake tunanin ta yadda zan daure. A ranar na yi mamaki ban ga Alhaji Yahaya ya shigo ɗaki na ba. Har 11 dare zan iya cewa ban saka shi a ido na ba. Na ɗauka bayan tafiyar Titi zai shigo, don ta faɗa min shi ya kira ta a waya. Akan ta zo ta min magana don ya ga alama zan ba shi wahala. A nan take faɗa min duk matan da ya aura a baya, akan neman su da baya suke guduwa. Uwar gidansa ce kawai take zaune da shi. Da ya rarake mata bayan take faman zare zuwa flushin duk wata 2 3 ƙasar waje. A faɗar ta yanzu baya iya morar uwar gidan, shi ya saka yanzu ya sha alwashin idan har ya ƙara auren wata, kafin mutane su gane abin da yake koran mata, zai daure ya daina tilasta musu wajen neman su ta baya. Shi ya saka lokacin da ya mata magana ƙarin aure ta masa gargaɗin nema na ta baya. Saboda kan nima na guri a ce ni ce ta 11, mutane dole za su fara masa mummunan shaida. Har ga Allah da a ce tun farko Tita ta faɗa min gaskiya, wallahi duk burina da son kuɗi na zan haƙura ne da auren Alhaji Yahaya. Alhamdulillah, ta yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 6. Kada ku manta, wannan yana daga cikin fitattu 10. Ku taimaka wa marubuciya ta hanyar yi mata like, wanda hakan zai bata damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.